To haka Allah yake yi kayansa: wani ‘'ya'ya maza mata, wani ‘'ya'ya maza zalla, wani maza da mata, wani kuma ko guda ɗaya. To idan mutum ya fahimci sirrin ayan, baya buƙatar tada hankali wajen haihuwa. Baya nufin cewa idan kana da wata illa na cuta da zai iya hana ka haihuwa ka nemi magani. Tunda malamai a fiqhu sun ba da hukuncin mutumin da bai da lafiya ta ɓangaren saduwa da mace har su samu haihuwa, ya je ya nemi magani tsawon shekara guda. Kaga kenan a sai yana iya zama cewa ciwo ne ya hana shi wannan din, kuma ana iya maganta shi. Idan kuma ciwo ne, shari'a bai hana ka neman ainihin magani ba. Amma idan har ka buga ka ya gagara, to ka yarda da wannan aya cewa Allah ne bai nufe ka da samun ɗa ba. Sannan kuma maganan don baka samu ɗa ba a lokacin da kake kuruciyarka ko kana samartaka ko kana da ƙarfinka, baya nufin cewa kana iya barin duniya baka. Mun fahimci wannan? Baya nuna haka. Idan ka duba Annabi Zakariya, in ka dubi tarihinsa, ai yaushe ya tashi samun ɗa? Sanda ya tsufa, sanda ya tsufa Allah ya hore ya bashi mai ɗa ya haya. Idan ka dubi Annabi Ibrahim, sanda ya tsufa, har ma lokacin da aka yi masa bishara zai samu ɗa, matarsa take mamaki, take cewa ya za a yi mijinta gashi ya tsufa, ita ma ta zama ta riga ta zama ta yi rauni, ta yaya za a ce za su haihu? Aka ce mata ta jabina min amrillah, yanzu ake mamaki lamarin Ubangiji, kuma sai Allah ya bashi haihuwa.